Allah yakan iya jarraban ki da uwar miji mara kirki. Uwar mijinki ne amma tana kinki. Uwar mijinki ne ta mai da ke kishiyarta. Uwar miji in ba a ci sa'a ba akwai masu matsala. Yanzu akwai matar da Allah ya jarrabe ta da uwar miji, ta sa mijin nan a gaba, ita abin da ta tsana ta ga mijin nan yana keɓanta da wannan matar, kuma ya haɗa su gida guda. Shi yasa yana daga cikin kurakurai da wasu suke yi wani lokacin. Idan mutum ya san mahaifiyarsa tana da wata ɗabi'a ta daban, to ya yi ƙoƙari ya raba gidansa da matarsa, don zai haɗa su faɗa wata rana. Amma inda zaman lafiya a haɗa su tare a taimake shi ya fi. Dare in yayi malam, matan nan dare in yayi, a ƙauye ne suke, dare idan yayi wallahi matan nan sai ta samu tocinta mai batir uku mai haske, sai ta zo ɗakin su sun rufe fa, sai ta ɗaga labule, sai ta haska, ta ce wane fito ka siyo min Coca Cola. Yana tare da matarsa suna shimfiɗa ɗaya, sai ta haska su, ta ce fito zan aike ka. Yace hajiya ƙarfe 12 dare ina za a samu Coca Cola? Fito ko in tsine maka albarka. To tsire nake so zan ci. Ƙarfe 2, ƙarfe 12 ta ce wai tsire za ta ci. Shi ma wannan al'amari kamar almara. Wani in wata in idan uwar miji ta ga matar ɗanta tana sa atamfa mai tsada, sai ta kira shi ta zage shi. Ashe banza ne kai, ashe baka da kirki, ka tare a gindinta, ka sai mata kaza, ka mata kaza, ka mata kaza. In Allah ya jarrabe ki da irin wannan uwar mijin, to sai kin yi haƙuri. Allah yakan haɗa ki da kishiya mafaɗaciya mai bin malamai, mai bin bokaye kai. Kishiya mai bin bokaye, ke kuma Ahlus sunna ce ke, baki yadda da gidan boka ba, baki yadda da mu'amala da boka ba. To yaya zaki? Kin shiga jarabawa, ke kuma sai ki kama tauhidi, sai ki kama Qur'ani, sai ki kama qiyamul laili.